Ta taimaka wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam halin soyayya da tausayawa. Zai shigo cikin wani irin yanayi, ta yi ƙoƙari ta kwantar masa da hankalinsa. Kaga ya zo yana magana yana cewa ni fa ina jiya wa kaina tsoro kar a zo ko gamo na yi. Ta ce a'a, ina, Allah ba zai kunyatar da kai ba. Kana sada zumunci, kana karɓar garar baki, kana karɓar baki kenan, kana taimakon wanda ba shi da shi, kana ɗaukan nauyi wanda ya shiga cikin matsala, kana ƙoƙari ka fitar da shi, kana taimakawa mutane akan abin da ya shafi gaskiya. Ya za a yi mai irin wannan hali da wannan ɗabi'a Allah zai kunyata shi? Allah ba zai kunyatar da kai ba. To kaga wannan shine abin da nake gaya mana. Yanzu idan irin matan yanzu ne ko kuma wasu matan, idan mutum ya zo ya magana ya fara cewa ni fa ina jiya wa kaina ko a zo ko kar dai a zo ko gamo na yi, to yana cikin wannan magana tana hara da kayanta, za ta tafi gida wajen iyayenta, da je ta ce ai yayi gamo. Haka za ta ce, shi yana jin tsoron kar a ko gamo, in ta je ta ce yayi gamo ne.